Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To insha Allah, kamar yadda muka ce wancan sati, mun ɗauko magana ta mai wannan littafi mai suna Iqna'ul La'im, allura gamsar da mai zargi, ala iqamatil ma'atim, akan zaman juyayi, tsayar da zama na juyayi tsawon kwana 10, wani lokacin ma akan yi kwana 40 ko 50 ma. Kamar yadda na ce da littafin da na ɗauko mana mai kwana, mai majalis ne na kwana 50, kowace rana da abin da za a faɗa a ciki daidai gwargwado. Allah ya horewa malamai sun yi rubutu, Allah saka musu da alheri. Masu karatu kuma Allah ta'ala ya ƙara buɗe kwakwale a ci gaba da raya majalis na Abi Abdullahi. To ba mu da wannan lokacin da zai zama an ce mun bi mai 40 ɗin. To wannan ɗin da muka ɗauko gamsarwa yake. Na farko ce yana so ya magana, ya fara magana a fara sanin waye ne Imam Hussein salamullahi alai. To a cikin wane ne Imam Hussein ɗin nan, mun ɗauko gangara inda ya yi mana magana akan abin da ya shafi hadisai da maganganu da manzon Allah ya akan Imam Hussein. To nan zai ƙara ce mana nasaba wa mauliduhu, nasabuhu wa mauliduhu, nasabarsa da kuma haihuwarsa. Yanzu ita zai mana magana, amma za ku ji muna rugawa, akwai abin da nake so mu tara a gaban nan mu ci masa. Yace Abu Abdullahi Husaini bin Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manafi bin Qusay bin Kilabi bin Murra bin Ka'ab bin abin Lu'ayyin bin Galibi bin Qusay bin Malik bin Nadar Qarshi Al-Hashimi Al-Qarshi Al-Mudri Al-Adnani Al-Mudini. Wannan dangane ne na Imam Husaini, ba sai mun fassara ba. Imam Husaini dan Ali dan Abi Talibi, sai ya kawo danganan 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 sa saboda a san wane ne aka taba. Wannan danganan shi ake jero wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa kakanninsa 40 da wani abu. An lura? To shine, to ya ba mu wannan, shine Imam Husaini kenan. Kanar wuladatuhu ash-sharifa fil Madinati al-munawwara Yathrib. Yace haihuwarsa mai girman ban mamaki mai daraja, an haife shi ne a Madina, tsohon suna kuma ana ce mata Yathriba. Yawmut thalith min shahr Sha'ban, 3 ga watan Sha'ban, min as-sanati ar-rabi'ati lil hijra, shekara ta 4 bayan hijiran manzon Allah. Wa qila ghairi zalika, an faɗi wata ba wannan ba a cikin ruwaya. Ka gani ko? Sammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi amrillahi ta'ala Husainan. Manzon Allah ya kira shi Husaini da umarnin Allah. Fil yawmi sabi'i min wiladatihi, ranar 7 da haihuwarsa, manzon Allah ya sa mana suna Husaini da umarnin Allah. Kai yanzu wanda Allah ya sa wa suna a tare shi a yi masa wannan irin wulakancin, kuma wani ya ji haiwai ba ruwansa, shi ma Allah ba ruwansa, wanda dukkanin rayuwarsa kaco kaf Allah ya tsaro ta ne, ya gwada da ruwansa, ya ma ce wanda yake da ruwa da shi to yana da ruwa da shi, wanda bai ruwansa da shi shi ma Allah bai ruwansa da shi. Kai to kadiyar da ta safi Imamu Zaini ka ce ba ruwanka, ka ce fa shi ma Allah ko ma ka sani ko baka sani ba, to Allah ma ba ruwansa da kai. Ka Allah mun gode maka da ka sa muka kasance Husainawa, ka tabbatar da mu a matsayin Husainawa, mu rayu Husainawa, mu mutu Husainawa, alfarman annabi da iyalansa. An Asma'u bintu Umays anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talaba al-Hasan alaihi, cewa Asma'u bintu Umays tace manzon Allah ya nemi a kawo masa Hasan lokacin da aka haife shi, inda wuladatihi, lokacin da aka haife shi. Thumma qala li Ali alaihi salam, sannan sai ya ce da Imam Ali, aminci Allah ya tabbata gare shi, ayi shay'in sammaita ibni, wani suna da me ka kira sunan ɗana? Qala ma kuntu li asbaqaka bidhalika. Sai Imam Ali ya ce ba zan riga ka ba. Ka san an kawo cewa Imam Ali ya ce kaza, annabi ya ce a ka asa maka kaza ko? To ba haka ba ne ba. Wancan ruwaya ce ta yan ƙara abu kawai. Da manzo Allah ya ce wani suna ka sa masa, ya ce ai ba zan riga ka ba. Wannan kuma shine ladabi, wannan shine ladabi na din mai biyayya. An lura? To sai ya ce ba zan riga ka sa suna ba ya ma'aikin Allah. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wala ana sabiqu rabbi. Manzo Allah ya ce ni ma ba zan riga ubangiji na ba. Ina mana karatu irin na Kano, an lura? Yawwa, saboda Kanawa, yawwa, an lura? Yace wala ana sabiqu rabbi, ni ma ba zan riga yi ubangiji na ba. Wa hubida Jibril alaihi salam, sai mala'ika Jibril ya sako, amincin Allah ya tabbata gare shi. Faqala, sai ya ce Ya Muhammadu sallallahu alaika wa ala alika, ya ce ya ma'aikin Allah, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare ka da iyalan gidanka tsarkaka. Inna rabbaka yaqra'uka salamu wa yaqulu laka, ubangijinka yana gaishe ka kuma ya ce in ce maka la ilaha illallah. Allah na gaishe ka kuma ya ce in ce maka, ka gani ko, Aliyu minka bi manzilati Haruna min Musa. Ali a wajenka matsayin Haruna ne a wajen Musa. Me matsayin Haruna a wajen Musa? Tambaya. Me matsayin Haruna a wajen Musa? Ka amsa wa zuciyarka ta amsa, kar ka Musa. Duk wanda ya ji wannan tambayar zuciyarsa ta amsa, to tunda ta amsa kar ka Musa. Matsayin Ali a wajen Annabi matsayin Haruna ga Musa. Yace a abin nan, lakin la nabiyya ba'daka, sai dai babu annabi a bayanka. Saboda ka a ce to shi ba Ali annabi ne, a Ali ba annabi ba ne, Ali imami ne. Yawwa. Yace fasammi ibnaka hadha bismi walad Haruna. Dan annabi Haruna dan waye? Dan Musa ne. To shi ma sai ya ce sammi ismi waladika abin nan yake cewa fasammi ibnaka hadha bismi walad Haruna, ka sa wa sunan ɗanka wannan sunan ɗan Haruna Musa, tunda Ali a wajenka matsayin Haruna yake, to wannan ɗan naka sa masa sunan ɗan Haruna na Musa, saboda a ƙara ganewa abin ya fito fili. An lura? Faqala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ma kana ismu bin Haruna wa ya Jibrilu. Sai manzo Allah ya ce menene sunan ɗan Haruna ya Jibrilu? Wa ma kana ismi ibn Haruna ya Jibrilu, menene sunan ɗan annabi Haruna ya mala'ika Jibrilu? Kala Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce Shubbar, ya ce sunansa Shubbar. Faƙala sallallahu alaihi wa sallam inna lisani arabi. Manzo Allah sai ya ce masa harshe na larabci ne. Mi an ma'ana Shubbar? An lura? Faƙala Jibril alaihi salam ismuhu alhasanu, ma'anarsa arabiya sunansa alhasanu kenan. To kaji inda aka samu sunan Sayyidina Hasan, haka suke cewa a karatun gano. To bari mu koma ce Imamu na Hasan. Kaji inda aka samu sunan Imamu na Hasan radiyallahu anhu suke cewa ko? To salamun alaihi. To shi kenan, nan muka bambanta da karatun Kano kawai ko? Yawwa. Fa fa'ala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah ya aikata me? Ya sa masa Shubbar. Falamma kana ba'da haulin wulida al-Husainu alaihi salam, bayan shekara ɗaya cif kuma sai Sayyidatina Fatima ta haifi Sayyidina Husaini radiyallahu anhuma. Haka suke cewa. To mu kuma ce alaihi assalamu. Faja'a nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya zo gidanta. Sai da da ta haifi Imamu Husaini. Wa zakarat Asma'u mithl al-awwali, sai da Asma'u sai ta ambaci ruwaya irin ta farko da muka kawo a batun din suna. An lura? Ya tambayi Ali ya za a sa ya diyan da aka yi nan na baya. To haka aka yi da aka yabi Sayyidina Husaini salamullahi alaihi, ko mu ce imamu na, ko mun ce karatun Kano muke, yasa muke cewa sayyidina. Abin nan mithl al-awwali wa saqat qissatu tasmiyati hatta qalat, ta koro mana kissar sanya sunan nan hastin da ta zo ta ce wa inna Jibra'ila amarahu, ta ce wa inna Jibra'ila amarahu bi amri rabbil thaqalaini, cewa hakika mala'ika Jibril ya umarci manzon Allah ƙarƙashin umarnin ubangijin thaqalaini, inni tarikum fikum thaqalaini kitaballahi wa itrati, ubangijin thaqalaini Allah, kitaballahi wa itrati, wannan abin da manzon Allah ya ce mana thaqalaini ne. Sannan kuma an yi kwana da sunan ana cewa thaqalaini mutum da aljan. To me shafin aljan? Sai ya ɗauki mutum da aljan, amma mu mun ɗauki Ali da Alhassan wal Hussein. An lura? Yawwa, to shine faƙala Jibril alaihi, yawwa shikenan. To sai ke cewa a wannan kenan, ta ce wa inna Jibril amarahu bi amri rabbil saqalaini, da umarnin ubangijin saqalaini nauya ya biyo an yi sammihi bismi walad Haruna, ya sanya wa shi ma Husaini din sunan dan Haruna al-akhar ɗayan, wallazi kana ismuhu Shubbairu, wanda shi kuma sunansa Shubbairu. Wancan an ce Shubbar ko? To shi kuma wannan ɗayan sunansa Shubbairu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam misal al-awwali, nan ma manzon Allah sai faɗi magana irin ta farko. Ni balarabe ne, me Shubbairu take nufi a larabci? Wancan ai Shubbar ne aka ce ko? Fa qala Jibril alaihi salamu, malaika Jibril amince Allah ya tabbata a gare shi ya ce ismuhu al-Husainu, Yace ana nufin Husaini kenan da Larabci. An lura? To shikenan. Akhraj al-Baghawi bi sanadihi an Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salamu bin Muhammad Baqiri bi sanadihi. Yace al-Baghawi malami ne a Kano, an san shi, manya-manyan makarantun Kano da an san shi. To Bagawi ɗin nan ya kawo da sanadinsa daga Imam Ja'far Sadiq, aminci Allah ya tabbata a gare shi, dan Imam Baqir, shi ma da sanadinsa, an abihi, daga mahaifinsa, bi sanadihi, da sanadinsa, an abaihi, daga mahaifinsa, shi kuma mahaifin Imam Baqir ɗin, Imam Zainul Abidin kenan, daga mahaifinsa cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama summiya al-Hasan wal Husaini yawm sabi'ihima. Manzon Allah ya sa wa Hassan da Husaini ranar 7 da haihuwarsu sunan su Hassan da Husaini. Wa akhraja Dulabi mithlahu. Dulabi shi ma malami ne, shi ma ya kawo ruwaya irin wannan. Yace akhraja Dulabi bi sanadihi an Umar an Imran bin Sulaimanu qala, daga Imran, to malam Imran da magana ta zo kanka kenan. Daga Imran dan Sulaimanu, shi kuma ya kawo dasar ruwayar, ya ce Al-Hasan wal Husaini ismani min asma'i ahli aljanna. Hasan da Husaini sunaye ne guda biyu daga sunayen aljanna. Lam yakuna fil jahiliya, jahiliya ba taɓa sa kowa irin su ba. Kamar yadda aka ce Yahaya, annabi Yahaya, annabi Zakariya sa ɗansa suna Yahaya, ya ce ba mu taɓa sa wa suna lam yakun min qablu samiya, ba wani mai irin wannan sunan kafin annabi Yahaya. To shikenan, sai yake ce mana akaraja Ahmadu, Ahmadu ya fitar wa Abu Hatim da Abu Hatim bi sanadihi, da sanadinsa, an Ali alaihi salamu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu summiya auladahu at-thalatha, cewa daga Ali, Imam Ali, shi kuma ne yanzu yake ba da labarin kansa, ya ce ya sa wa ƴaƴansa uku suna auladahu at-thalatha, ƴaƴansa uku ya sa musu suna ne da umarnin Allah. Manzon Allah ya sa musu suna da umarnin Allah. Suwa? Yace Al-Hasanu wal Husaini wal Muhsinu, da Hasan da Husainu da Muhsinu, bi kauli sallallahu alaihi wasallama, da faɗin sa, inna ma sammaituhum bi walad Haruna, na sa masa sunan ƴaƴan Annabi Haruna ne, haka sunan su. Suwa kenan? Yace Shubbar wa Shubbairu wa Mushabbar, shine Muhsin. Shubbar, Shubbairu, Mushabbar shine Muhsinu. Ka gani ko? Ko Mushibbar, Muhsinu kenan. An lura? To saboda haka ya sa da Shubbar da Shubbairu da Hasan da Husaini da Muhsin da umarnin Allah, haka ƴaƴan Annabi Haruna sunan su yake. Ka gani ko? To wannan aya ce. To sai ke ce mana har wala a gurguje alaqabuhu, laquban da ake kiran Imam Husaini da shi, laqabi a lil Husaini alayhi salam alqabun kathiratun. Imam Husaini yana da laqabbai masu yawa. Minha, daga ciki zai kawo mana 12, 12. Shine ya ce akwai as-sibitu, ar-rashidu, as-sayyidu, at-tayyibu, al-wafiyu, raihanatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, misbahul huda, as-sabiru, sayyidu shabab ahlil janna, al-mazlumu, al-mumtahanu, sayyidu shuhada. Yace duk wannan laƙabin Imamu Hussein ne salamullahi alai, ba sai mun fassara ba shi ma. An lura? Kunyatuhu, alkunya Imamu Hassan, Imamu Hussein, lil Hussein alaihi salamu al-adidatu min kunyatu minha. Imamu Hussein yana daga cikin alkunya da yawa, amma daga ciki ce zai kawo mana Abu Abdullah, Abu Aliyin, Abul Ahrari, Abul Ibai, Abul A'imma, wal Walidul A'imma. Ana ce Abul A'imma ko a ce Walidul A'imma. Wannan duk lakabin Imam Hussein ne. Abu Abdullahi kowa ya sani, Abu Ali an san waye Ali, akwai Ali al-Akbar, akwai Ali Zainul Abidin, akwai kuma Abul Ahrar, baban ƴaƴaye. Mu nan dan muna ƴaƴan Imam Hussein ne muka ce ba mu yarda da zalunci ba. Duk wanda a duniya ya daga hannu ya ce bai yarda da zalunci ba, ya hata min zilla, ya zama dan Imam Hussein, imma na jini, na sabi ko ruhi. To shine Abul Ahrar. Duk Husainawa ba sa ɗaukar ƙasƙanci a duniya, duk Husainawa ba sa bin azzalumai. Shine ake nufi da Abul Ahrari. Abul abin da ya shafi abai, Abul Abai, ka gani ko? Sai kuma abin da ya shafi Abul A'imma, baban imamai. An kawo mana a wancan satin cewa yana da 'ya'ya tara. Okay, abuwa Ashe wani karatu ne da muka yi da muka ga Abul A'imma cewa daga cikin falalar da ta sa dole ya shahada, yana da 'ya'ya tara duka imamai. Da annabi ya roƙi Allah, Annabi Ibrahim da ya gani aka je rusuna, qala inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min dhurriyyati, aka ce la yanalu ahadi adh-dhalimina. Ya ga annabi yana da ɗaya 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 har 12. Yace shi ma a zuriyarsa ya samu, a ce a masu sabo ai ba sa samun ahadin Allah, kuma kai baka da 12 face a ciki sai an baka samu 12 a jere duk ma'azumai ba. Annabi Muhammad kai muka yi wannan, yi haƙuri, ba matsayin ka ba ne. A gani ko? To ga baban ɗaya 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 nan guda tara cur, shi na 10 a cikin 12n nan. In ka ce da Ali da Hassan, to 10 nan shi kaɗai ne. Wa 10 in 1 kenan. An lura? To shi ne. To saboda haka Imam Husaini shi yasa ya tattara bala'in da duk gidan ya shafi kowa. Ummuhu mahaifiyarsa ya ce mana laqad kana li Imamul Husaini alayhi salamu umman la mathila laha. Yace Imam Husaini shine mai uwar da ba misalinta, ba irinta, inji mai littafi. Wace ce? Yace kanar ummuhu sayyidatu nisa'il alamina. Mahaifiyarsa ita ce shugabar matan talikai gaba ɗaya. Ka san ana cewa nisa'il umma ko sayyidatu nisa'i Quraish, mahaifiyarta kenan. Kaga da duk mutanen manzon Allah sai da Khadija ita ce shugaba. Alam shi kuma fa ya ɗauka daga sama ta 1 zuwa ta 7. Da Allah ya ce wa inna la musiuna. Haka haka kuma ƙasa. In dai akwai alam duk inda zai ƙasa daga 1 zuwa ta 7 da abin da Allah ya ƙara. In dai da mata a wannan komai sai da Zara ita ce shugabar wa'annan. Duk inda girman kujerar da girman kujerar mahaifinta. Ala annabi ya gada da Fatima. Hassan annabi ya gada da Fatima. Haka ima all gaba ɗaya. Ka gani ko? Da final imami Imam Mahdi ajalalla ta'ala farajahu ash-sharif. Wannan shine abin da ake nufi da sayyidatu nisa'il alamin, shugaban matan duk halittu. Yake cewa almar'atul mithaliya, mace abun koyi fil islam a musulunci. Almar'atul qudwa, mace a bar makalewa ai koyi da ita, dan fare mata. Ka gani ko? Duk wanda yake son ya tsira gobe kiyama to ga wanda zai zo. Amma in ya bata to ba gurin guduwa, ya zo ga kuduwa. In ka bar kuduwa ba gurin guduwa. An lura? Fil insaniya, mace ce a bar koyi a mutuntaka. Ka gani ko? Sai ana kiran ta da Ummul Hasan wal Husain, ita ce mahaifiyar Hassan da Husaini, Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Sai da Zahra amincin Allah ya tabbata a gare shi. Bintu Muhammadu sallallahu alaihi, yar annabi Muhammad tsira da amincin Allah ya tabbata, alhashimiyyatul qarshiyatul makkiyatul madaniyya. Wannan ita ce mahaifiyar Imamu Husaini amincin Allah ya tabbata a gare shi, in ji mai littafi. To wa muke tayawa juyayi kenan? Kaga Imam Hussein dan sai da Zahra, in kai faɗa da mu, da wa kake faɗa? Da ma ba a karanta cewa manzon Allah ya yi kuka tun kan ranar nan ba. Mutanen nan in muka yi sai su ce mun yi bid'a. To amma sunna ce, sunna ce muka ɗabbaka tun rayuwar Imamu Hussein salamullahi alai. Manzon Allah ya yi kuka. Haka kuma lokaci bayan lokaci yakan yawan ɗaukar Imam Hussein ya fashe da kuka. Ka gani ko? Sai yake ce mana zurriyatuhu, zuriyar Imam Hussein salamullahi alai. Muna tafiya a gurguje, ku ta haƙuri jama'a. Ka gani ko? Yace a Aqaba al-Imam al-Husaini, Imam Husaini ya bar alaihi salam Allah zurriya kathiratun mubarakatun minha, ya bar zuriya mai yawa masu albarka. Daga ciki ya ce akwai na ɗaya al-Imam Ali bin al-Husaini Zainul Abidina, akwai Ali dan Husaini Zainul Abidina, akwai as-Sayyid Shahid Ali al-Akbar, akwai Sayyid Shahidi Ali al-Akbar bin al-Husaini alaihi salam, dan Imam Husaini aminci Allah ya tabbata a gare shi, shahidu taffi Karbala.
على محمد وآل محمد. على محمد وآل محمد.
Yace mana sai na biyu Sayyid Ali al-Asgar.
يا رسول الله.
Yace akwai Sayyid Ali Asgar, akwai Sayyid Ali Karami, shahidi Karbala, shahidin Karbala, al-mushtahar bi Abdullahi Radi, wanda ya shahara da suna Abdullahi Radi, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ya ce mana sai na huɗu, ya ce akwai Sayyida Fatima bintul Husaini salamullahi alaiha, akwai Fatima yar Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Ya ce akwai na biyar, a Sayyida Sukaina bintul Imam Husain, Sayyida Sukaina yar Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Wa ha'ula'i hum ashaharul zuriyatul Husain alaihi salam. Yace wannan su ne mafi shaharar ƴaƴan Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Daurul Husain alaihi salam fil Islam, gudunmawar Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare shi, a cikin musulunci. Yace yu'addul Imam Hussein alaihi salam rajulul aqida, ana ƙirga Imam Hussein ko ana kiran Imam Hussein da suna namijin aqida, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Namijin aqida Imam Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wa muhu shari'a, Imam Hussein shine muhu shari'a, wanda ya raya shari'a, shari'atul islamiyya, shine mai raya shari'ar musulunci. Fa huwa nuqtatun tuhawwil tarikh al-islami, shi nukuda ce wadda ta canza tarihin musulunci daga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wahalar da sai da Zahara ta sha a ƙarƙashin maƙiya, da wahalar da Imam Ali ya sha a hannun maƙiya, da wahalar da Imam Hassan ya sha a hannun maƙiya, da ƙarshen da suka samu, Imam Hussein sai ya canza, inda a lokacin sai abu muni. Lokacinsa ne aka ɗora ƙazamin da ya zarta duk wani ƙazami, lalataccen da ya wuce duk wani lalatacce, a matsayin shi ne wai magajin Muhammadu Rasulullah, Yazid dan Muawiya la'anatullahi alaihi ma, mai wasa da kare, mashayin giya a fili, mai fasikanci da mata a waje, aka sa shi ya zama wai magajin Muhammadu Rasulullahi gaban Imam Hussein dan Muhammadu Rasulullahi. Manyan mutane suna zuwa su yi masa mai a maza da mata a matsayin sun amanta ya zama magajin Muhammadu Rasulullahi. Imam Hussein, aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya ce tunda kiɗa ya canza, rawa dole ta canza. Abinda Allah ya mana alƙawari ya zo, dama wannan ne, ai ko mun cancanta akan wannan al'amarin a yi layya da mu, in ji Imam Husaini, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Da abin da ya faru a garin Madina kafin a ce Imam Husaini ya taho Makka, ba za mu kawo wannan tarihi ba, mun taɓa faɗa. To bari mu ji. Imam Husaini ya ce to tunda yanzu kiɗa ya canza, to mu ma dole rawan mu ta canza. Wazifar mu ta bambanta da wazifar Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam. Wazifar mu ta bambanta da wazifar a Imam Hassan, amince Allah ya tabbata a gare shi. Yanzu kawai babu sulhu sai yaƙi. Ka gani ko? Imman nasar wa imman shahada. Mu samu nasara, mu yanci addinin Allah a hannun maƙiyansa, mu bayyana wa al'umma kakana haƙiƙanin saƙonsa, ko kuma mai shahada. A ƙarƙashin shahadanmu, nasarar ita kuma tana ƙasa. Shahada ita ce babban nasara. Amma lokacin da Imam Hussein yake cewa hal min nasirin yansurna, labbaika ya Hussein.
لبيك يا حسين.
A taimaki Imam Hussein cewa kakansa ba shan giya ya kawo ba, mashayin giya ba zai zama magajin kakansa ba. Kakansa ba mazinaci ba ne, mashayin giya bai cancanta ya zama magajin kakansa ba.
Kakansa ba mai wasa da karnuka bane, mai wasa da karnuka bai cancanta ya zama magajin kakansa ba. Kakansa ba ɗan rawa bane, bai cancanta ba. Kakansa Qur'ani ya zo da shi, kakansa shine ma Qur'anin da mahaifinsa. An sa jahili wanda bai san komai ba a cikin Alƙur'ani shine zai gaji al'umma annabi. Yayi sallah yanda ya ga dama, ya zo masallaci yayi abin da ya ga dama, ba uban da ya isa ya masa magana. A madadin wai shi magajin Muhammadu Rasulullahi ne. Yace Imam Hussein ya ce a taimake ni mu kwato wannan mutuncin wannan kujera daga hannun waɗannan ƙazamai da suka hau kanta suke abin da suka ga dama a kai. Imam Hussein salamullahi alaihi dalilin da yasa kenan ya fito, abin da ya faru da shi ya faru. To yana kama da cewa shine nukuɗa da ta canza tarihin musulunci. Wannan shine canza tarihin musulunci. Saboda menene? Kiɗa ya canza, dole ne rawa ta canza, dole. Kuma mun gani yadda abin da ya faru. To shikenan yake ce ma haisu a shakalat thaura almubaraka, ta inda ya siffanta ya ɗabbaka juyi mai albarka muta'attifa tarihi wadda ta karkato da tarihin musulunci ɓangarenta. Duk ma'abu tarihin musulunci ya karkata zuwa ga abin da ya shafa saura islamiyya wadda Imamu Hussein salamullahi alaihi yayi, duk da yayi shahada amma ya juya. An gane cewa Banu Umayya ba musulunci suke ba. Yazidu ya fassara ubansa da kakansa da ƙabilar suka kaf. Imamu Husaini ya fassara mahaifinsa da kakansa da mahaifiyarsa da kuma ƙabilarsa da abin da Allah ya aiko da su tun daga usul na farko na wajen samar da su da Allah maɗaukakin sarki ya ce ya yi. To Imam Husaini ya fassara ya cika lalle shi ɗan wannan gidan ne. Haka kuma duk ɗansa shi sa aka kira shi da sunan Abul Ahrar. Shikenan sai ya ce mana kiɗa ya canza, rawa yanzu za ta canza, ya zamar da saura mai albarka wadda ta karkato da tarihin musulunci ya karkata kanta, wal muslimina da musulmai. Wa hadha al muta'attib kana wadihan. Wannan abin da yake karkato da hankalin mutane, abin juyawa a duba, abin duban nan, abin a tsaya a kallata inda mutum yana da hankali, bayyinan a fili yake, zahiran a zahiri yake, lil'ayan a idanu, zahiran bayyinan zahiran lil'ayan ko lil'ayan, fili yake a ido, kowa ya gani, kowa ya gani. Yanzu misali, menene bambancin Buhari da Malam Zakzaki? Iri ɗaya suke? Kowa ya fidda abin da yake, kowa ya fassara kansa. A mai Malam Zakzaki ya fassara kansa? Ma'abocin addini, magajin Imam Husaini. A mai Buhari ya fassara kansa? Ma'abocin iskanci, azzalimi, mugu, jabberi, mutakabbiri, magajin Yazidu. Kuma ta fito fili tun ana ma abin a waye, sai da ta fito fili kowa ya gane, sai da Allah ya fiɗe biri har ƙarshe. To haka Imam Hussein salamullahi alaihi yayi, ya tabbatar da gidansa, ya tabbatar da gidansu Muawiya duk da jininsa. Haka ni ko kuma ya karkato da tunanin mutane masu hankali sai gane lalle ga inda addini yake in yi za a yi. In kuma a duniya to ga duniya ma nan. To shikenan sai ya ce mana abin nan fili yake a ɓoye, ka annahu al-kawkabu durri as-saqib. Abin ya buɗo fili, kai ka ce cikakke kawkabu durri, farin wata wanda ya haɗe. Yanzu ayin karkalli wata za ga yana nan a ƙaus ɗinsa bai haɗe ba. Kawkabu durri ya cika cif cif, as-saqib mai haske daren 15 ɗinsa. Albadaru abin ya fito fili, ka gani ko? Yake ce mana almutala'la mai walwali, bal yace kul kai kama ce musu ne kashamsi fi rabi'atin nahari, kamar rana a rubu'in in ta fito, kamar yanzu. Waye bai ga rana ba? Waye bai ganta ba? Akwai? To ba wanda bai gane Yazid la'ananne bane ba da ubansa da duk zuriyarsu. Babu wanda bai gane Imam Hussein shine alamin addini ba, sai daman wanda yake ba Yazide ne. Sai in daman mutum ba Yazide ne. Ka gani ko? Sai ya ce abin nan kashamsi fi rabi'atin nahari haisu fataha bawabatul akhlaq, ta inda Imam Hussein ya buɗe mana ƙofa ta makarimul akhlaq a Karbala. Mun ga yanda akai lokacin da rundunar da za ta kashe su ta zo, Da su da dawakansu ba su da ruwan da za su sha. Imam Hussein ruwan da suka tanado za su yi amfani da shi, shi ya ba su suka shanye. Bayan sun shanye nasu hannun su, Imam Hussein ya karrama su, su kuma suka kewaye ƙorama suka bar su Imam Hussein tsawon kwanakin nan suka shahada, ba su samu ruwa ko ɗigo da za su sha ba, ba su ba har jariransu. Mun ga yadda aka yi a ƙadiyar abin da ya shafi kamar jiya ko shekaran jiya ta Sayyid Abdullahi Radi. Suna iya suka zo su ce da Imam Husaini, sai dai kafirin banza ka mutu da kishirwa ka tafi wuta, wutar jahannama. Haka suke kiran Imamu Husaini salamullahi alaihi. To ya nuna musu makarimul akhlaq, duk wani shari'a, duk wani ka'ida ta yaƙi a addinin musulunci ba ɗaya da Imam Husaini ya saba ta, duk da yana cikin rundunar da tafi adadin su ya fi kafar lissafi, su 70 da wani abu, mutane sama da 30,000 da makamai da abin hawa gaba ɗaya. To ya nuna mana maka, amma ya ɗabi'a da su, ya ba su haƙƙinsu ta hanyar wa'azi mai laushi. In kaga an kausasa mutum ya kausasa ne, sai a masa irin nasa. To ya ba mu ƙofa ta akhlaq, kyawawan ɗabi'u, da halin da yake ciki. Mu juyayi muke tuna da shi, muna siffanta wannan kyawawan ɗabi'u a tsakankaninmu da kuma al'ummar da muke tare da su. Mun biyo hanya muna tafiya ko a wajen zama, muna ɗabbaka wannan kyawawan ɗabi'u, ba ma zalunta kowa, ba ma ha'inta kowa. Sai mu ɗauki wannan. Muna ba da taimako ga na hanya ko da ya zage mu. In mun ga mutum ya zo zai wuce ta kusa da mu da babur, ya ce baƙaƙe masu baƙar aniya, mala'ika ya shaci da shi ya kotse ya faɗi. Me za mu masa? Mu tattaka shi? Ruga za mu tada babur ɗinsa. In mansa ya zube, mu zaro kuɗi mu bashi, mu ce malam ƙara man mai a babur ɗinsa, mansa ya zube, sannu baka ji ciwo ba ko, sannu Allah ya baka lafiya dan Imam Husaini. Mun isar da sako, mun jefa ƙwallo, sai mu yi gaba. Wannan shine makarimul akhlaq. Amma dan mutum ya zo wajen mu kona wasa da babur, mu bubbuge shi, mu fasa masa gilas, haka Imam Husaini a Karbala babu. To wannan shine akhlaq da Imam Husaini ya karanta a Karbala. Wal qiyam al bashariyya, da kima ta mutuntaka, ya kimanta mutuntaka, duk da su ba kimanta tasu ba, ta mutuntaka. Ka gani ko? Al insaniya ta mutuntaka, ala masra'aiha, ka gani ko, a bigire bigiranta a inda ya cancanta. Fakanat sauratuhu a mushilan li durubi abin nan a saurat. Saurarsa kuma sai ta kasance mushilan, mai rurawa, mai ɗalsawa na abin da ya shafi durubi a saurat. Duk wata saura juyi da aka samu a musulunci ne ko a yancin rayuwa ne a yan adance, duk wata saura da aka samu a duniya bayan waƙiyar Karbala, ma'abuta wannan sauran ba sa cimma nasara sai sun sa koyarwar Abu Abdullah a gaba, sannan suke cin nasara akan saurarsu da suke samu. Ba fa sai a musulunci ba, ko su waye suka siffanta cewa irin yadda jikan Annabi Muhammad ya yi za su yi su kwaci ‘yancinsu na rayuwa, Allah yana ba su nasara. Amma duk wanda suka manta da Imam Hussein, ba a taɓa ta jadidi an ɗaga tutar wannan addinin musamman a musulunci ma ba an yi nasara sai jinin Imam Hussein, kuma sai da Husainawa ake yin juyi, Dan Fodiyo da Imam Khomeini radiyallahu ta'ala anhu. An lura? To wannan shine mushilan lidrubi thawrat al-insaniya, thawra ta mutuntaka, fi mukhtalafil arja, a bangarori daban-daban na duniya ko rayuwa, al-ma'mura, a bar rayawa, mina shu'ub, na daga shu'ub. Inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Shu'ub shine muka kawo mu ce kamar yadda ake cewa abin da ya shafi Afirka da Asiyawa da su wane ne Asiyawa ko da menene da menene, zai ɗauki shu'ub. Sannan abin da ya shafi Ghana, Niger, Nigeria zai ɗauki shu'ub. Shi yasa zaka ana sha'abu Palestine, sha'abu Lubnan, sha'abu Nigeria, sha'abu Iran, to shu'ub kenan. To duk wani ɓangaren shu'ub da kaji an ji motsi, an samu zarata, ko da ba musulmi ne ko masihawa ne ko maguzawa ne, to suna da ittila'i da koyarwar Abi Abdullahi al-Husayn salamullahi alaihi. Wannan shine uban yan gwagwarmaya, kuma gwagwarmaya duk duniya ba ta ɗoruwa sai akan koyarwar Imam Hussein. Shi yasa azzalimai ba sa santa. Ka gani ko? To shikenan. Wadiyanat, da addinai, kaga an ce addinai, Inna dina inda lahi. Amma aka ce addiyanat, hatta da addinai, sauran addinai suna koyi da koyarwa dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su cimma nasara ga al'amuransu na rayuwa. Ka gani ko abin da ya shafi wannan al'ukura na daban, yace fadlan ana thawratil arabiyya, musamman thaurar juyin da aka rinka samu a cikin Larabawa, duk ya faru ne. An san kuma jinya sunansa a takafin nan da ake faɗi. Me ya jawo? Husainiya. A me ya fito? Nasirul Hussein. An zalunci ɗan manzan Allah sai ya rama. An yi rashin mutunci, wannan marasa mutunci za su ga rashin mutunci. Kuma wannan saura ana samun ta hatta daga wanda ba musulmai ba. Kai har namun daji suna shigowa su yi saura. Lokacin da aka yi waƙiyar Karbala, bayan an kai su sai da Zainab Dimishki, na dan faɗa ana ina jin bara. Gabanta Hussein Yazidu la'anatullahi alaihi yake faɗin ya tada dandana. Wanda iskanci ne, wanda takaitawa ce ta sa aka baro jikin su Imamu Husaini a can Karbala, aka taho da kawukan ba tare da an yi wani abu da jikunan mai da mutane ba za su gane ba. Ya tada runduna ta zo ta ƙone a ɓatar da gawar. Sai da Zainab tana ji yadda aka yi mana a Zaria. A ƙone. Sai da Zainab salamullahi alaiha ta ce to yanzu ban ga amfanin zakokin da suke cikin daji ba kuma in aka yaga. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ta ce wannan ba zai yiwu ba tunda muna da Husainawa. Su waye Husainawa? Namun daji. Ta ce ban ga amfanin zakokin da suke daji ba in suka bari aka yi wa gangan jikin ɗan Tsahira sai da Zahara wannan wulaƙancin. Kankace mai wannan babban duk zakin da yake a dajin nan babban su ya kira wasu da duk wani ɓangarorin ma'abuta yaƙi na dabbobin daji sun zo sun taru a Karbala, kuma suka raba duki, kowa ya ɗauki nasa a muƙamin ya tsayu. Kwamandan su gaba ɗaya yana gaban gangar jikin Imam Hussein salamullahi alaihi tsugune. Rundunar da Yazid ya tura a ƙone gawa sai Imam Hussein a shekar da tokar, suna zuwa suka tarar da su sun raba aiki. Jama'a muna iya kiransu da dabbobi, dabbobi. Amma me ya kamata su yi tunda an gaya musu ga wanda za su zo daga garinsu su far musu? Amma ba wannan ne gabansu ba. Ga aikin da aka sa su kula sai an taɓa. Da suka zo suka duba, suka zuwa suka ce wannan wata babbar fitina ce a ƙarƙashin ƙasa, in suka taɓa wata za ta gama da duniya. A koma a gaya wa oga la'anatullahi alaihi akwai matsala, akwai tsaro. Sannan sai koma sai ga Yazidi halin da ake ciki. Sai da Zainab tana da mishki ta yi magana kuma suka ji yaya aka yi hasharat da ƙwarika da dabbobin daji suka amsa kiran halmin nasirin yansurna ya Hussein, labbaika ya Hussein. Amma a wannan lokaci 'yan adam mutane suka wulaƙanta 'yan gidan manzo Allah. Me ya jawo haka? Ta wani sirri kuma sai da Zainab ta yi wannan magana? Ya ɗauki sirrin wa ma ramaita iz ramait walakin Allah rama wa ma da'auti iz da'auti walakin Allah da'a. Haka Allah yi. Ita ta kira da bakinta, amma harshen Allah ya a wakilcin Allah ta kira namun daji, kuma suka je kuma suka raba duti, suka aikin da take so ba ta wajen. Har sai da Zainab Abidin salamu alaihi samu damar da ya je cikin dare, shi ma tafiya karama, ya je ya jana'iza sai Imam Hussein kuma ya dawo inda ake tsare da su. Wannan dina ƙarƙashin akalak. Me yasa da ya ba wajen bai gudu ba, ya kuma dawowa? Ashe jahiliya in ta kama mu ya halasta dan uwa ya gudu. Muna nan addini muke, kuma ku ji addini in muna cikin gari cikin jama'a, ku ji addini in kun kawo mu hannunku. Fatan mu Allah ya ba mu sabati irin wanda ya bai sai Imam Zainul Abidin. Ya zo ya binne su Imam Husaini kuma ya koma inda suke. Sai da Zainab ta kira namun daji, inda ca ta din namun daji su zo, ya kuke tsammani? Amma ta kira su. Yanzu 'yan adam ne su sun sauke nasu. Kamar na kasa fa inna ma yankusu ala nafsihi. To ai dan adam ba zai ji kunya ba a ce namun daji sun taimaki su sai da Zainab.
Sun taimaki Imam Hussein, amma kai ƙiri-ƙiri sai a maimaita ma magana ma kai garau. Ga dabbobi har yanzu, ko a bara doki ya yi shahada a Iran wanda Abul Fadl Abbas yake hawa. Sai bara aka yi canji, aka ce mai suna ɗan Ziyadi shine zai hau shi. Ana shirye-shiryen za a hau shi, dokin ya yi rimi sama ya faɗi da baya ya shahada nan, bai yadda ɗan Ziyadi ya hau shi ba. Tun da ake tamsiliya da shi Abul Fadl Abbas ne yake hawa, ya za a ɗora masa ɗan Ziyadi? Ya mutu nan gaban jama'a. Har yanzu dabbobi suna baiwa iyalan gidan manzon Allah tallabi. Kuma ko yanzu duk sanin duk mai bahasi ya yi bahasin duk daji, masanin ƙwarin daji da dabbobin daji, ya duba yanayin kai da komansu da ciye-ciyensu, idan Muharram ya kama yana raguwa. Lokacin da aka yi na Karbala ko daina ci daina sha suka yi tsawon lokaci dabbobi da ƙwarika. Me yasa mu yanzu muke har aka rana samar da wata rana wai ita ciki ciki ake a rana? Me yasa? Sun fi musan annabi da iyalan gidansa kenan? Shikenan. To wannan mai littafi abin da ai mana abuwa dan wannan abin ko in muka gama shi za mu haƙura mu tashi sai abin da Allah ya bayar za mu gama karatun Imam Hussein ba aminci Allah ya tabbata a gare shi. Yake cewa saura mushila lidrubi thawrati al-insaniyya fi mukhtalaf al-arja'i al-ma'mura min ash-shu'ubi, ita shu'ub kenan, kaman ina sha'ab Najeriya, yancin kuncin da muke a ciki shine saura Husainiyya. Saura Husainiyya kuma mun gani da jini ake yi. Imam Husaini jininsa ya ba da. To ka yi addini bakin rai. Akwai wani ɗan uwa da na sani ana ce masa, an ce brother, ya ce bakin rai. To haka ya kamata ka zama brother bakin rai, ba Husaini bakin rai. Kana yi ne ka kawo hajar ka ne, Allah ya taimake ka ya saya. Ta yaya Allah yake karɓar hajar mu? Ta yaya Allah yake karɓar hajar Husainawa? Da zalunci, da girman kai, da zagin na gaba, da yaɗa fitina cikin al'umma? Da haka ne Allah yake karɓar hajar Husainawa ko da yaya? Mun ga ɗabi'un da Imam Hussein da ya hatta da maƙiya. To ita ce zami Allah ya karɓe mu ya dube mu. Sai ya ce abin nan wal abin nan wa durubil irja'i wa shu'ubi ko wadiyana da addinai al'ukura ta daban, fadlan an abin nan al-thawrat al-yawa thawra ta Larabawa wal islamiyya da kuma duk wata saura da aka yi ta musulunci ta jadidi an yi ne ƙarƙashin koyarwar Abi Abdullahi Hussein attaliyati wadda ta biyo baya. Falaqad la'ibat ath-thawratul husainiyya alaihi salam dawran muhimman fakanat muharrakan. La'ibat kalma ce ta wasa, an lura? Amma 'yan ƙwallo in aka ce sun yi wasa, me ake nufi? Sun yi abin da ya dace. To haka yake. Ƙwallo ne da gidan manzon Allah da gidan Banu Umayya. La'ibat saura Husainiya, Husainawa sun buga ƙwallo mai kyau ƙarƙashin jagorancin Imam Hussein salamullahi alaihi. Kuma in mutum ya ga dama ya yadda ko bai yadda ba, an ci Banu Umayya. Me za a ce ma? Me ƙarshen ci a boko?
Sai mai ban haushi 1-0.
1-0. Bugu ɗaya aka gama da su, ba su ƙara motsi ba. Kuma har yanzu gashi ga Husainawa. In mutum ya isa ya gwada mana inda ake jimamin cewa yau ne ranar da Imam Hussein ya fito, kamar da suke faɗa, ya yi wa jagoran rashin kunya, duk da ya ɗau mataki, Allah ya taimake shi akai ya yi nasara. In wani ya isa ya fito ya wannan bikin murnar kamar yadda kuke faɗa, rashin kunya yayi, ya ƙi biyayya ga jagora, ya yi tawaye, hukuncin wanda ya tawaye a kashe shi. In kun isa ku fito ku yi bikin murnar kuma, inda gaske ne abin da kuke faɗa ba munafunci ba ne. Mu kuma abin da muke faɗa da gaske ne muke yi, har ma ana kashe mu akan muna baƙin ciki akan abin da aka yi. Mu ma kuma Yazidin zamani mun masa tawaye, mu ne Husainawan zamani. Kuma gashi nan abin da aka yi wa Husainawan da an mana. Yanzu wannan turorin nan da aka yi daga baya a zo a wulaƙanta jikin su Imam Husaini, sai da Zainab ta ɗauki wannan matakin. Wannan mutanen akwai wani batu da aka kawo amma ɓoye ne ba a faɗa, amma barin faɗa tunda a Husainiyanci muke. Lokacin da suka ɗauki su sai da a matsayin gawa daga Zaria zuwa Kaduna, da suka je Kaduna sun yi waya, wanda suka ɗauki su sai daga Zaria suka je Kaduna sun an ce sun yi waya, ana tambayar su kun kashe shi? Suka ce eh sun kashe, amma dai gashi ya farko. Lokacin da aka kai su sai Kaduna, Daga Zariyan kan Kaduna sun farko. Iya wannan wayar aka ce an yi da su, sai wata rundunar sojojin ta zo da ba a san daga ina take ba, ta sake buɗe sabon wuta, ta yi sabon operation akan wanda suke ɗauke da gawar Sayyid ɗin. Da su da Sayyid ɗin aka ƙara yin label da su. Irin wannan aiken na bayan fage da Yazid ya ƙare, to sai da sai ƙara tara an zo a Kaduna, kun kashe shi? Suka ce sun kashe, amma suna ga ya farko. Iya magana da aka yi da su kenan, cin amana na azalimai aka kawo su wannan rayuwarsu kenan ba. Aka ƙara yi wa sai kisan da ake so, sannan aka ɗauke shi aka kai wannan mutuwaran aka aji. Ba wai kisan Zariyan ba ne ba, wannan aikin da bayan fage sai da aka ƙara. To kaga sunna tana maimaita kanta, irin yadda muke ji a karatu haka abin da ake mana. To mun gode Allah da ya yarda mu Husainawa ne, mun gode Allah da ya yarda sai ya zama Husainin zamani, Muawiya ya zama Yazidin, ai abin da ya shafi Buhari ya zama Yazidin zamani, Burta ya zama dan Ziyadin zamani, la'anatullahi alaihim gaba ɗaya, Allah ya wulaƙanta su. Muna sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa. To shikenan sai ce mana a la'ibat daura a thaura al-husainiyya, daura a abin da ya sami dauran ta taka muhimmiyar daura, muhimman mai muhimmanci, fakanat muharrikan li aglabi thawrat, ita ce ta motsa a galabiyar duk wata thawra da aka yi a duniya, wal harakat. Ɗazu na ce harka da muke faɗa ko ba ana nufin harka ce irin ta 'yan iska ba. Kada mutane su 'yan iska suna da nasu istilahin, in aka ce wacce 'yar harka ce, kowa na ɗan harka ne, ana nufin ɗan iska ne. To muka ce 'yan harka irin wannan harka ta Imam Hussein ne, ba wai ana nufin harka irin taku ba. Har ake ba ku labarin cewa 'yan uwa 'yan iska ne, ko ana zinace zina, har wata ma an sa wata wai da niƙabinta tana ƙaryace ƙaryace, wai da gaske ne iskancin da ake yi a harka ana kaza kaza, waye wai daman ita ma ta yi, kuma menene yanzu dai ta tuba, har wasu suke post ɗin Allah ya shirye ki. To aiki ne, kila ma namiji ne ɗan sanda ya sa niƙabi yake maganan mata. Ko ne yanzu na ga dama na sa niƙabi ba yancin da murya ba in yi maganan matan ko? To haka yake, ta yi wani kurmishin ɗan sanda ne, kila ma kwamishina ne a da a garin su. Yanzu wani da lokacin zai masu malaka suke kawa, wanda ya kama wasu ƴan uwa da suka yi mazahara, aka kama su ɗin nan daga wanda suka irin masu cewa su ɓangare an takaita ba a yin abin da ya dace, aka kame su a Katsina. Shi babban menene za a kira shi, ba kwamishinan ba, wanda babba a Katsina a yan sandan da suke kama, wanda ya jagorance, ya ce da bakinsa, ya ce da su Malam Yakubu ne ya ce mu kama ku. Ko ba ku lura ba? Malam Yakubu ne ya ce mu kama ku, kuma suka yadda, iyayensu suka yadda. Je Malam Yakubu ke faɗa hake zage zage. Sai yanzu da aka canza gwamnati, aka canza masa gari, ya je wani gari, daga cikin iyayen wani ɗan uwa ya ce kuma da aka sake su, shine ya ce kar ku yadda ku je markas, in ku ƙara zuwa markas sai mun kama ku. Malam Yakubu ya ce ku ƙara zuwa mun markas. Ko ba ku lura ba? To shine da aka yi masa canji yanzu, wani ɗan uwa shi da ɗansa, sai ya ce shi sai ya je markas ya wa Malam Yakubu godiya. Suka zo a gaisa, aka yi jawabai, suka dawo. To shine inda aka mai da shi yanzu a kaskance shi wannan ɗan sanda. Sai wannan baban ɗan uwan shi kuma yana daga cikin manyan garin da duk abin da za a zauna na tsaro a garin da shi ake tattauna. Aka zo wajen zama sai gashi, ce a ba ku ne na kama wa 'ya'ya ba? Yace i mana mu ne. Yace kaga da na kama su sai na ce Malam Yakubu ne ya sani. Sai ya ce wallahi ƙarya nake yi. Yace wallahi ƙarya nake, ba shi ya sani ba. Shi baban ɗan uwan ya ce to me yasa kuke Malam Yakubu haka? Yace shine ya ƙi ba mu haɗin kai, ya ƙi ba mu haɗin kai. Yace ba ku ji ƙanin malamin ku ba? Zaman da kuka yi ba na tattaki yana cewa an bai wasu aiki har da manya masu rawani. Yace tun da ya faɗi magana kaji an ƙara ta da ita. Ce a ya ce ai saboda ta da ita in za ta tona asirin manyan ne masu rawani da aka samar. Yace kuma na tabbatar muku ba za ku taɓa zama lafiya ba. Wannan wani ne daga ciki ce za ka ce ba za mu zauna lafiya ba? Yace mun tura yaran mu cikin ku sun zama manya, ya za a ku zauna lafiya? Ai sun dinga rarraba kanku. A cikin Husainiyanci ake wannan yana. To irinsu ne suke iskanci. Akwai mata irinsu wadda dama ita karuwa ce, ‘yar iska ce, ta zo ne ta yaudari maza matasa. Akwai ‘yar neman mata, ta zo ta yaudari ‘yan mata, har ma matan auren.
Amma ba wai almajiran Malam Zakzaki ba ne, yin su aka yi aka zubo su. Haka nan samari masu kiran mata ko su ɗauki 'ya'yan mutane su tafi su yi iskanci ko su kama musu. Na ji wata mata a nan garin, Allah saka mata, babba ce a da'irar Kano, ta ce manya suna iban 'ya'yan mutane su kai su Abuja su kama musu hotel sai ta kaza kaza da sai to alhamdulillah da ta faɗa nan ma gyara ake so a yi ko Allah ya gyara. To kawo su aka ciki. Amma wannan harkar tarbiyyar Imam Hussein ce. Duk wanda ya wani abu ba haka ba, to ba Husaini ne Bayazidi ne cikin Husainawa. Ban ga kuma ta yadda za a yi ka dage kai hasara ka zama Bayazidi cikin Husainawa ba, ko mai kai saɓanin abin da ake karanta mana a nan gurin. Shikenan sai ce ya ba da dauri a cikin insaniya, yawa ita ta dawo min ba'di da saura da aka yi a bayan Imam Husaini wa ba'da Husaini da bayan Imam Husaini alaihi salam, wal harka da sauran harkoki alfikiriya a fikira, ka gani ko, wal aqaidiyya da ta kuma aqida. A lura fikira a fikira ba duk duniya ba mai fikira Husainawa, ba mai riƙe da aqida irin Husainawa, ba mai mutuntaka irin Husainawa. Min ba'dihi bayan Imam Husaini, min ba'dihi bayan sa, wa ba'da Husaini alaihi salam bayan ita waccan saurar da kuma bayan Imam Husaini da alaihi salam. To duk inda kaga mufakkirai da sanin mutuntakan mutane to Husainawa ne alaihi masa. Dubi Hizbullah ko hari za su kaiwa abin da ya shafi Isra'ila sun ba da sanarwa inda mutane wajen su kauce, ba mutane za mu kawo hari ba, talakawa muke kashewa ba, masu yaƙan muke kashewa da kayan aikinsu. To wannan ita ce insaniya. Duk kuma wannan dole ne mu ma mu riƙe ta ya zama mana abun koyi. Bi sauratihi da saurarsa, wa jihadihi da jihadinsa, mu yi ƙidan ko mu yi ƙidan lil insaniya, wanda ya farkar da mutuntaka. Duk Husainawa ba sa yarda su zama lalatattu, su zama ƴan abu yarima a shaki da a ƴan haihata min nadilla ne, ka gani ko? Sai min abin nan min subatil khanu'i, daga bacci na ƙasƙanci, ya farkar da mutane daga subatil khanu'i. Wannan luga ce ta bacci, bacci na ƙasƙanci, wal khudu da miƙa wuya ga azzalimai, wal diya da ɗaiɗaicewa. Yanzu misali idan aka ce ana gwagwarmaya, an koma kuma an shiga cikin yan fifofi, an gama yin diya'i, za a ɗaiɗaice, za a wayi gari ba kawa ba ni motsin Husainawa. An lura shine diya, ɗaiɗaicewa. Wa mu'ajjajin kuma ya zama mai rurawa, mai rura wahajil insaniya, kwarjinin mutuntaka, wal hurriya da yanci fi kulli nufus a dukkanin zukata. Wa kanar radi'un niranil abin nan azilli, shine ya razanar da wuta ta kaskanci, wal hirmani da kuma hirmani, hirmani haramta wa mutane abin da yake nasu ne. Yanzu misali a Najeriya ai akwai dukiya, mu ɗauki dukiya tun da su 'yan ƙasar nan su ci tuwo suke so, amma an wa 'yan Najeriya hirmanil abin nan asasil ma'ish, abubuwa ɗin na rayuwa an yi wa 'yan Najeriya hirmanin su. Da za su ɗabbaka sunnar Imamu Hussein, wannan hirmanin ya kawo ƙarshe. To balantane kuma an mana hirmani na 'yancin addinin mu, sai addinin da gwamnati ta ga dama za a yi. To inda za a ɗabbaka koyarwar Imam Hussein, wannan hirmanin an sa ƙafa an wance kalar da shi. A gani ko? Wal wuqu'i tahta sultani a mutasallidina, da kuma aukuwa ƙarƙashin sultanul mutasallidina, ikon 'yan mulkin mallaka shine sultanul mutasallidina. Husainawa, duk ƙasar Husainawa ba sa zama ƙarƙashin ikon 'yan mulkin mallaka. Shi yasa ake yaƙan sayyid, saboda ba za mu zauna ƙarƙashin ikon yaran 'yan mulkin mallaka ba. Iyayen gidansa ma ba a yarda da su balle shi. Za mu yi addinin mu yanda Allah da Annabi ya ce a yi, ba yanda su suke so a yi ba. Wannan shine Husaina ba sa zama ƙarƙashin 'yan mulkin mallaka. Wa jawrul ja'irina, da kuma danniyar masu danniya, ma'ana ja'ircin ja'irai azzaliman mahukunta. Wa bagai tsughati, da zaluncin tsawagitai, azzalimina azzalimai, alladhina lam yaqbalu birradila bi sha'arihi al-khalid, wanda ba a karɓar wulaƙanci, lam yaqbalu birradila, ba sa karɓar zalunci Ko kasantuwar ba Husaini bai yiwuwa da mutum yana ɗaukar, yana karɓar wulaƙanci da zalunci ta shi'arihi al-Khalid, slogan, taken Imamu Hussein wanda yake dawwamamme da yake cewa al-mautu aula min rukubil ari wal ara aula min dukulin nari. Mutuwa ita ce tafi akan mutum ya kunyata, kunyata ita kuma tafi akan mutum ya shiga wuta. Al-mautu aula abin nan min rukubil ari, mutuwa ita tafi da mutum ya kunyata. Me ya kunyata mumini? Ya ce ya ji tsoro, a bashi ruwan maɗaci, ya tuba. Yanzu me ake so a yi? Ya sallama azzalimai, ya ba wa jagora kunya, ya ba Muhammadu Rasulullahi kunya, ya ji kunya. A ce yanzu duk faffakar da kake daman ashe ma da aikin banza ne ƙyale ko akai. Amma an sami irin wannan a cikin almajirin malam Zakzaky na hakika ba a samu ba. Haihata min nazilla abada har kabari. Kunya na farko kenan. Sai me? Wal'aru aula min dukulin nari. Kunyata ita tafi mana mu kuma da mu je mu shiga wuta. Wannan wanda ya ba addini ya ba azzalimai ya kunyata. An dinga yi dariya, kila ma rinka zolaya sa, ah, da Allah ka daina faɗa ce, ya ji kunya ai. To mu kuma aka ce mana wala aru aula min, mu kuma mu kunyata shi ya fi mana akan mu shiga wuta. Me ya kunyata? Ka san Hamza Lawan ko yana cewa an ji kunya, ana ta fuffuka, an ga an tara jama'a, sai gashi yau an kare a baro. Haka ya ce da Sayyid. To zaman baron nan na malam Zakzaki shi ya fi masa da ya ba azzalimai ya je ya shiga wuta. Wulaƙancin da aka yi wa matanmu, rushe mana gidaje da aka yi, koranmu da gurare da aka yi, wannan ya fi mana akan mu bi ku mu mutu mu shiga wuta. Su suna ganin an kunyata Sayyid, an yaga masa kaya, kamar su Sayyida Zainab, duk sai da aka yaga masa hijabai, aka yi masa raba-raba, ana masa ana kunji kunya, ayan annabi kun za ku yaƙi kafirai, ake ce musu za ku yaƙi Ahlul Baiti sai Yazid wai. To shine Imam Hussein ya ce wannan kunya mu ma ita tafi. Imam Hussein aka kada shi da kan doki, aka yanke kansa, aka kwabe masa kaya. Imam Hussein ana daren Ashir ɗin nan, duk wani abu da yake da sunan wando nasa ya sa shi a jikinsa da kayansa, har ya fidda magana akai cewa za a kashe su, makasan su kuma masu su kunyata su ne. Yana so ya ba su wahala ne kan su kunyata shi, kan su tsiraita shi, wando bayan wando. Ba na mantawa daren da bam ya tashi wannan ɗinmu na ƙarshe, wani mutum muna tare da shi muke aiki, sai ya ga a daddare na tashi, ni ban ma san ya kwana, duk na sa kaya na gaba ɗaya, wanduna na na sa da riguna na na sa gaba ɗaya a jiki na. Ranar ƙarshe ta shiga Zaria sai babur muke yawa, ya ce ya ƙi ya zo min ƙawa babur. Sai da bayan an je masauki sai ke cin ba ga na ƙi na hawa babur da kai ba, na ce ai na ga duk kayan ka yau kasa gaba ɗaya. Kuma Imam Hussein an ce radda zai shahada duk kayan sa ya sa a gabansa, kan na je ta haɗa da ni ban shirya ba, kai kuma ka riga ga Allah ne yake ban labari bayan mun je masauki. To shine nan wani bawan Allah ya ba mu labarin abin da zai faru na waƙi'a. Kaka ce mun waye ya gaya mana duk wannan abun na waƙi'a da halin da muke a ciki a yanzu da halin zama kafin baya waƙi'a. Kan mutum ya ce waye, ba zan gaya ma ko waye ba. Saboda haka kan a yi ta a lokacin nan har nake cewa da shi wannan uwa, kaji ba malam Turi tare da su malam Zakzaky a inda za a sa su. Insha Allah na ce wallahi ba malam Turi da duk tun lokacin inda su sai suke daban, inda shi ya sani yanzu ya gani mun yi wannan maganar da shi, lissafin batun ga abin da zai faru na waƙi'an nan daga farkonta. A wannan daren na ƙarshe da muka shiga Zaria, na ce masa ba shahada aka yi ba, amma dai kaji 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 zirin zirin da sauransu. To wannan taken Imam Hussein kenan, ma kawo ne a fagen cewa kunyata ko. To azalimai suna son samu mutum sarahatan mai saurin tsiraitawa, an lura, kuma mutum ko tsaye ko sai ka kallata, an lura diresin ɗin da ake za ka gaba a diresin na wasa. To kuma haka ake zan mumini ya zama, ka daina diresin fito da raɗe, an lura, ko ba komai ma kare mutunci ne.
Ina takaici in ga mutum, ko musamman a ce yana shiga gurin taron jama'a kuma da mata, sai ga mutum ya sa wani yadi, sai ga siffar komai nasa a fili ana gani, ko kuma ba Husaini ne. To kaji yanda Imam Husaini yake sa kaya, musamman daren da zai sha da ranar ya ƙara kansa linka kaya, bayan da za ka ga shaf ɗinsa. Makiya suka yi ta da malmala, suka yi ta rawa a kansa, amma ba su iya tsire ta Imam Husaini ba salamun alaihi. To ɗaukan mataki ake yi. To ka kaman wannan kenan. To amma duk da haka su suna so su kunyata ne, kuma suna ganin sun kunyata ne. To sai ce mana wal ara aula min dukulin nadi, wannan kunya ita tafi mana da mu bi ku mu je mu shiga wuta. An lura gaga kunya ya gawo mana biyu, al mautu aula min rukubil ari, waccan wulaƙanta ta wanda ya ji tsoro a bashi ruwan maɗaci, shine ya ji kunya yana mumini, yanzu ya ce ya fasa. A gani ko? Amma wal aru kuma mu kuma wannan kunyatar har wala yau aula min dukulin nari, inji Imam Husaini. To nan gurin wanda yake ga dan ƙarashin tambar mu ƙarasa, ku yi haƙuri jama'a. Imam Husaini yana sane da mu din da muke, kuma yana tare da mu. Wani bawan Allah yake cewa idan aka yi mutum ɗansa ya rasu, da waye da waye suke zuwa su karɓi ya gaisuwa ko a masallacin fage malam ya tsaro ko aka ce iyayensa ce. To ku sani din da ake majalisar aza, sai da Zahara na nan, manzon Allah na nan, Imam Ali na nan, Dijatul Kubra na nan, suna ina? Su ma sun ce gefe muke koma, muna gani duk inda ake. Wani ɗan sifar da kai ganin ba kowa, kar ka sha mamaki. Shi yasa ba a san haure haure, ƙila ya su tashi da kusa daga a ci wannan bai da nutsuwa. Ana son ka zo wajen maza ka nutsu, ko da space a wajen ka dinga haure haure ka juya nan, baka san waye nan space din ba a kusa da kai. Ko muna da wannan yaƙini. To saboda haka suna tare da mu, kuma sun sani rayuwar mu ba ta da amfani mu a wajen mu in ba yaɗa al'amuran su ba. Hal mun nasirin yanzu na nan da Imam Hussein ya ce fa fito da wannan haƙiƙanin abin da ya faru shine babban taimakon da za mu yi wa Imam Hussein, mu bayyana al'umma haƙiƙanin abin da ya faru. To yake cewa wa bi zatihi wa shi'arihi, akwai a zatin Imam Hussein alayhi salam, wa bi nida'ihi kai, da kuma kirari za mu ce, wa shi'arihi da takensa al'akar wani na daban, mukhatiban fihi ar-rajula, wanda yake magana akan abin da ya shafi su, yana zantar da yan gwarzantaka, shi kuma can bayan jihadi yan mazantaka wal insaniya da mazantaka, fi ma'askarar ada, a rundunar makiya, yake ce musu in lam yakum lakum dinun wa kuntum la takafuna al ma'ad. Imam Hussein ya ce ko da ba addini ne gaba gare ku ba, ko da ba kwa tsoron abin da ya same ku gobe kiyama, fa kunu a hararan, ku zama ‘yantattu. Ma'ana kada ka yi fishi da fishin wani wanda wannan wani bai cancanta a fishi da shi ba, kada ka yi saɓo da saɓon wani, kada ka yi kisa da kisan wani. Kada yake gwada musu ku ɗaya ne, ku mutane ne, ko da ba addini a gaban ku ba ku tsoron lahira, to kar ku yadda ku zaɓe ku zama ‘yantattu. Kar wani ya sa ku yi abin da bai dace ba a matsayin ku na mutane shi mutum. An lura fi duniyakum, a duniyar ku, kunu a araban ko uraban kama ta za'una, ku zama cikakkun larabawa kamar da kuke rai ku larabawa ne, to ku zama larabawa na gaske ba na gangan ba. In kuka to kun fidda kanku daga cikin larabawa. Larabawa wani bai amfani da su sai da wani ya amfani da su. In ko kaga wani ya zo ya amfani da wani mutum, to ba balarabe ba ne. To ku zama mutum na gaske, kar ka zama mutum mutumi. An lura? To shine abin da Imam Hussein su ma ya gaya musu. Warji'u ila ahsabikum, ku koma zuwa ahsab ɗinku, kowa ya tuna, ku koma ba ku dawo hankalinku, ku fahimci me za ku yi. Wani za ku yi wa aiki wanda wannan aikin kuma aika aika ne. Ku dawo ku yi wa ubangijin da ya halicce ku aiki. Ku duba wa'azin da yake taimaka jama'a. Amma duk mutanen da ba zai suka share bayan wannan maganar, in kun ga maganar da suka rinka watsuwa Imam Hussein sai ku sha mamaki. Ka gani ko? To alal aƙalla wannan shine muna kawowa ne liya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyanatin. Kuma lalle masu tsokana har yanzu mun ga suna nan, kuma musamman ma yanzu ba sani ba ko wata sabuwar kwangila aka ƙara badawa, za ka ga sun dawo da social media suna ta izgili akan abin da ya shafi al'amarin Abi Abdullahi Hussein. Amma albishirin ku ƴan uwa, ku yi haƙuri. Wannan lokaci ne na ɗaukan mataki na Allah. An lura? Lokaci ne na ɗaukan mataki na Allah, kuma sha yanzu magani yanzu. Sha yanzu Magani yanzu. Amma labarin wani mutum da wasu ƴaƴansa wai sun je wajen ɗalibai ne ma a makaranta, wai sun je wajen garin ne ma, ya zo ya tattara ɗalibai da yawa ya zane. Sai na ce to da Allah ka je ka tambaye shi tsakaninsa da Allah daga lokacin da ya dake su zuwa yanzu bai da lafiya. Jiya ne na ce ka je ka tambaye shi daga lokacin da ya dake su zuwa yanzu bai da lafiya. In ya ce eh bai da lafiya, to ka gaya masa lokacin da ta samar, kuma ka gaya masa ta tafiya ce. Ta tafiya ce, lokaci ya riga ya yi. To saboda haka izgilin mai izgili kai sauke mu daga tarbiyyar da Imam Hussein ya dora ma kai. Duk fusatarwar da mutum zai ma, kar ya fusatar da kai fusatarwar da za ta sa ka rage mu'amala da shi, wadda kai mu'amala da shi irin tasa, a'a kai mu'amala da shi irin ta Imam Hussein. Mun gani abin da Imam Hussein, to mu yi haƙuri insha Allah zai zama gobe mun kuma ƙarawa mun haƙura da ƙasa. Da fatan Allah ta'ala ya ban mu tare da Imam Hussein. Assalamu alal Hussein wa ala Ali bin Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalin wal akhirin. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Okay.